Abin da ya kamata a sani shine wagga makaranta da aka ce ma Académie Citoyenne, makaranta ce wanda bayan lissahi da kungiyoyi masu zaman kansu suka yi da don saboda su kara ma matasa da kuma 'yan jami'oyi da har yanzu wayanda suke shigowa a cikin kungiyoyi masu zaman kansu wanda ba su da sani sosai a cikin ayyukan da ya kamata ake sun yi, ko kuma aiki na ɗan horon hula, ko kuma menene wani irin bincike ne kuma ɗan horon hula ko kuma ɗan ƙasa, ko kuma wani irin gudunmuwa zai iya kawowa wajen ci gaban ƙasa. Wanga makaranta za a iya cewa in muka diba a yau muna na kashi na biyu da muka ruhe a yau. To akwai kamar yana ɗauka kamar fanni biyu. Fanni guda yana dibe kamar wajen fannin canjin yanayi da kuma harkar noma. Kenan duk abin da ya shafi harkar yanayi da noma shine waɗanda suka rubuta a can shine za a koya musu. Bayan koyon da za a yi suka yi kaman na wajen wata guda, kenan bayan wannan akwai kaman sati 3 suna zuwa ga waɗansu da suka kware wajen noma wanda bai da lahani, ko kuma wayanda suka yi wasu sare-sare don su ta yi kuma su ta su gani ya ne ayyukan suke. Kenan na biyu kuma shine wanda aka ce ma gouvernance, audit et participation citoyenne. Kenan ya ne ake tahiyar da mulkin kasa, ya ne kuma ɗan ƙasa zai iya kawo nashi gudunmuwa, ya ne ɗan ƙasa kuma zai iya kawo nashi bincike. A wannan wuri in mun ka ɗauka abin da aka karanta aka kora da aka basu ya kai kaman fanni wajen 15. Shine ya ne ake kasafin kuɗi na ƙasa ko kuma na ƙananan gundumomi, ya ne ake ba da kasuwannin na gwamnati, wani irin hanyoyi ne doka ta tanada. Bayan wannan kuma kaman menene nauyin da ya rataya a kan kungiyoyi, ko kuma ya ne ake ikon kungiyoyi masu zaman kansu, wanda a turanci aka ce ma redevabilité, gouvernance des OSC. Bayan wannan zamantakewa ta al'umma da kuma da sojoji, ya ne kuma mulki ko kuma tahiyar da aikin sojoji, wani irin gyaran huska ne kamata a kawo, wanda a turanci aka ce ma GRSS, gouvernance des réformes du secteur de la sécurité. Kenan bayan wannan kuma akwai kaman wanda aka ce ma audit citoyen. Kenan ya ne ɗan ƙasa zai iya yi bincike don ya gane wani irin hanyoyi ya kamata ya bi da ya bincike na kashe-kashen kuɗi ko kuma abin da ya shahi hakkin dan adam. Kenan kuma su san menene ake nihi aka kawo da zancen hakkin dan adam, ko kuma wani irin nauyi ne ya rataya a kan 'yan ƙasa. Kenan wannan abubuwa suna da yawa da muka tai muka kwatanta musu da ya ne kuma waɗansu manya-manyan kungiyoyi wanda muke shiki na duniya ko kuma na kasashenmu Afirka, da kuma har yanzu manya-manyan ma'aikatan gwamnati, ya ne aikinsu suke, wanda aka ce ma rôle et responsabilité des institutions de la République, don su gane cewa ya ne ake. In muka ɗauka kuma wajen canjin yanayi, akwai wanda aka ce ma contribution déterminée au niveau national, don su san menene nauyin da Niger ya ɗauka, wani irin hanyoyi ya kamata a bi don a yaki da canjin yanayi, wani irin noma ya kamata a yi, da kuma wane irin hanyoyi ya kamata a bi don a samu a daidaita rayuwar al'umma a ƙasarmu Niger. Abin da za ni karawa a nan shine académie mutane su san babu wani mai hannu da shuni da ya sa kwandalan shi a shige. Mu kungiyoyi mun ka hada karhinmu da waɗanda muke da kuma waɗanda kwararru na Niger da kuma wanda suke ƙasashen waje, kowa na kawo nashi gudunmuwa don ba da horo. Kenan ki karo ki na kuma insha Allah sai an yi na uku, sai an yi na huɗu, sai an yi na biyar inda akwai rai. Bara da mun kai lalle an samu mutane da yawa a bara, amma wagga shekara sai muka sa muka ce a ya kamata a ce mu sananta wajen ɗaukan mutane. Ba jama'a ake so ba, mai a samu mutane wanda suke za su iya kawo nasu gudunmuwa wajen canji a kasanmu, wajen tattalin arzikin kasanmu, wanda kuma gurinsu su ne su kawo nashi gudunmuwa kenan a tattalin arzikin Niger ko kuma ci gaban kasanmu Niger. Bayan wannan mun ka diba a bara kwana 18 aka yi na horo, wagga shekara aka yi kwana 30 da dai na horo. Kenan akwai bambanci.